Ba a yaudarar Ubangiji.
Musu karfa karfa, wai suna maganar gwamnatin ku ta tarayya.
Wallahi su Na rantse maka da Allah, su suka yi wa kansu karfa karfa saboda baƙaƙen azzalumai ne a siyasa, marasa mutunci a siyasa, marasa kunya a siyasa, waɗanda suke so sai sun ga bayan waɗanda Allah iwa arziki, sai sun ga bayan waɗanda Allah iwa baiwa.
ita ce ta sa baki.
Don haka yanzu suka fara ganin baƙin ciki. Kuma ina so in tabbatar maka, muna da labari yanzu ana shirya wani makirci a ofis ɗin sakataren gwamnati. Ana nan ana tara mata wai za su fito zanga-zanga. A yanzu mata da na aure da menene, ana nan za a ɗan rarraba musu kayan aiki a fito da su zanga-zanga.
A yaushe ka samu?
Haba do Allah, mu duk abin da aka yi ai muna da bayani.
Kar fa a ce za ka zo da yarfe ko kuma ka kawo wani magana.
Wallahi azim, wallahi azim, wallahi azim, su uku wannan makircin a ofishin sakataren gwamnati ake shirya shi, amma su kuma mutanen da suke aiki a ofis ɗin ba za su fito zanga-zangar ba. Yanzu suna nan suna sake haɗa kan wasu rubabbun 'yan kasuwa marasa kishin jihar Kano, wasu ma su fito, sannan matan za a fito da su zanga-zanga. To ina so in gaya wa iyayen mata, ina so in gaya muku ku mata, idan kuka fito, duk abin da jami'an tsaro suka yi muku, ku kuka jawo. Kuma ina kira ga jami'an tsaro, AIG da Commissioner of Police da shugaban Civil Defense da DSS, ku zuba idanu akan wannan zanga-zangar da mata za su fito. Kuma babu wannan shirya wannan zanga-zangar sai a ofishin sakataren gwamnatin Kano. A nan ake shirya wannan makirci. Za su fito tare da ƙananan yara, matan su fito tare da mata, saboda ba dan wani abu ba, sun ga cewa shirin da suka yi na maza bai ci nasara ba. To shi isa yanzu suke so su shirya makirci su fito da mata, saboda ba dan wani abu ba, wai dan mata su fito su ce ba su yadda ba, su gamsu ba. Kaga zalunci ne wannan. Ku fito ku, me isa ba za ku fito ba? Ina so in gaya wa shi wannan dakta ɗin da ba shi da kai mai kwakwalwar kifi, billahi lazi, duk abin da aka samu ya faru, to 'yan sanda da sauran mutane ku fara kama ma'aikatan sakataren gidan, ma'aikatan sakataren gwamnatin Kano.
To amma kwamanda, mun ji masana doka suna bayani akan matsayin zanga-zanga a ƙarƙashin dokar ƙasa ta wannan ƙasa. Cewar zanga-zanga ta lumana ba haramun ba ce, mutum in an mau wani abu ya nuna damuwarsa da rashin jin daɗinsa, ya ɗaga kwali ya nuna cewar bai gamsu da abin da ake yi ba, domin a ja hankalin waɗanda suke da haƙƙin gyarawa su gyara. Me in ma misali ta tabbata wannan zargi da kake yi cewar ana shirya wannan zanga-zanga, me laifi a ciki?
Zanga-zanga suna so su fito su yi wa mutane sata, su farfasa mutane kanti, dama abin da aka koya musu kenan. Matan ma ba akwai criminal ba a cikin su? Ka ji ka. Wasu matan ma ba sun fi ma mazan iskanci na siyasa ba. Suna nan sun haɗa su, sun shirya su, kuma muna sane da su. A ofishin sakataren gwamnati ake shirya wannan makircin. Kuma billahi lazi, duk abin da ya faru, wasu mata suka fito, za ku ɗanɗana kuɗa ku. Ma'aikatan tsaro ba za su bar ku ku zo ku tada hankalin mutanen Kano ba.
Nemi sahalewa na jami'an tsaron kuma fa.
To ko sun nema, ai idan zanga-zanga ce ta kirki, da jami'an tsaro ake haɗa su, suna gaba, yan zanga-zanga suna ba ta lumana kenan. Ai har abada ba za ka samu zanga-zanga ta lumana a wajen yan Kwankwasiya ba. Ai marasa hankali ne a siyasa, mutanen da suke kamar dabba a cikin jeji a siyasa, waɗannan mutanen da ba su san Allah ba, ba su san Annabi ya faku ba. Wai yanzu ƙiri-ƙiri wai suna son su ga cewa su tada hankalin Kano, su nuna wa duniya cewar mutane ba za su yadda ba. Mutane miliyan 1 sun yi zaɓe. A to miliyan 1 ce aka ce muku gaba ɗaya. Ƙuri'ar da muke magana wacce kuka sata 300,000 da wani abu, ita ce Allah ya tona asirinku ta fito, aka fitar da 165,000 a cikin wannan wacce kuka sata. INEC ba ta san da ita ba, ba su tamfin INEC, sannan babu sa hannun INEC. Ko kuka san ujoran da kuka yi. Kuma duk wannan watan duk wannan i ba daidai ba zai ga ba daidai ba. Kuma yanzu kuka fara ganin ba daidai ba. Kuma ina so in tabbatar wa da 'yan jama'iyyar NNPP.